أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa da ikonsa ya sake ba mu daman sake haɗuwa domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira Ar-Rahiqul Makhtum. Kamar yadda mahalarta da kuma waɗanda sautin yake kai musu ta hanyar kafafe na sada zumunta suka sani, karatun ya samu tangarɗa Lahadi har guda uku a jere, kowace ana haɗuwa da ruwa. To wannan dai Allah ta'ala ya ba mu ikon haɗuwa, insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya dada mu, Allah ya sanya abin da za mu yi ya zama a bisa yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, ya sanya ya zama mana sanadiyan tsira da ɗaukaka a duniyar mu da lahirar mu. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine karatu na darasi na 62 a wannan yammaci na 13 kenan ko? 13. 13 ga watan Rabi'u Thani na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu tashi a shafi na 127. Dan za a iya tunawa, har yanzu muna kan tattauna abubuwan da suka taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka dage, suka kafu, suka tabbata akan imani, akan haƙuri, duk da gallazawa da azabtarwa da wulaƙanci da matsaloli da suka dinga haɗuwa da su a daidai wannan lokacin, wanda waɗannan abubuwa sun taimaka masu wajen tabbata da riƙon gaskiya, kuma waɗannan matsaloli da suke haɗuwa da su ba su girgiza su ba ko kaɗan, wanda ke nuna tsantsar imani na gaskiya na sahabbai. Dan ba yadda za a yi wani abu daga cikin abubuwan nan da muka ratso ya faru ga mutum akan cewa ya shiga musulunci, ya zama cewa bai bar musuluncin ba, sai dai idan musuluncin nasa dama na gaskiya ne. Amma in akwai munafunci ciki, to girgije shi zai ya fita ya bari, domin ya zama cewa ya kuɓuta daga wahalar da yake samu da ƙalubalen da yake samu a wannan lokaci. To muna kan abu na ƙarshe, wanda shine abu na shida wanda mai littafin ya lissafo daga cikin abubuwan da suka taimaka ma sahabbai wajen tabbata da yin haƙuri akan gaskiya da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da matsalolin da suke fuskanta a lokacin. Shine al-bisharatu bin najah, basharori da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masahabbai na cewa za su ci nasara, su ne maɗaukaka, su ne masu galaba, su ne masu rinjaye. To za mu tashi akan inda aka ce wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafsuhu yaqumu bimithli hadhihi al-bisharati baina awinatin wa ukhra. Abinda muka wuto shine bisharori da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi masahabbai na cewa tabbas su ne masu cin nasara, su ne masu rinjaye. Mun karanto ayoyi kamar ayar suratul anbiya inda Allah madauka Safat, walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin wa innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun fatawalla anhum fatahin, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi.
A wata ayan Allah ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Duk waɗannan dai ayoyi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masu bushara. Da ayoyin surati Ibrahim da Allah ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah ya amfani da kalmomi na rantsuwa da taukidi da tabbatarwa cewa babu shakku cikin waɗannan alƙawura. To banda alƙawura da manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masahabbai a cikin Alƙur'ani na tabbata cewa su ne masu nasara da waɗannan bisharori, to wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasance ya qumu bi mithli hadhihi al-bisharat, ya kasance yana masahabbai ire-iren waɗannan bisharorin na cewa su yi haƙuri, nasara a gare su take, su ne masu ɗaukaka. Baina awinatin wa ukhra, lokaci bayan lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam yana ƙarfafa su. Fa kana idza wafa al-mawsim wa qama baina an-nas fi ukad wa majanna wa dhil majaz litabligh risala lam yakun yubashiruhum bil jannati fahasb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza wafa al-mawsim, lokacin season na Hajj, tunda dama mun muto cewa ana yin aikin haji ko a cikin jahiliya. To in manzo sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan lokaci sun zo wanda yake na taruwan mutane daga wurare daban-daban, domin aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je irin manya-manyan kasuwanninsu na wannan lokacin, irin waɗanda ake daga sunan sunayensu, akwai Ukaz, akwai Majanna da kuma Bilmajaz. To in ya je irin waɗannan wurare domin isar da saƙo, lam yakun yubashshiruhum bil jannati fahasb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yi ma sahabbai bushara da aljanna kawai ba, yana masu bushara cewa in kun yi haƙuri za ku samu aljanna. To banda haka, bal yaqulu lahum bi kulli sarahatin, ƙari akan haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa musu baro-baro cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutane, ku faɗi, ku furta kalmar la ilaha illallah, idan kuka yi haka tuflihu, za ku ci nasara, za ku samu nasara a rayuwarku a duniya, sa'an nan a lahira ku samu aljanna. Wa tumliku bihal arab, kuma idan kuka yi ka faɗi wannan kalmar kuka shiga musulunci, to da wannan kalmar za ku jagoranci Laraba gaba ɗaya. Yadda ake ƙasƙantar da ku ana nuna ku ba komai ba ne ba, wannan kalmar sai ta zo ta ɗaukaka ku, ta mai da ku ku ne jagorori, ku ne shugabanni, ku ne masu faɗa aji. Wa tadinu lakum bihal ajam, kuma ta hanyar wannan kalmar ajamawa, baƙaƙe da sauran ƙabilu gaba ɗaya sai sun zo sun bi addinin nan da kuke bi. Fa idza mutum kuntum mulukan fil janna. Wannan kenan za ku samu ɗaukaka, za ku samu jagoranci, mutane za su bi ku a duniya. Sa'an nan idan kuka bar duniya kuma kuntum mulukan fil janna, za ku zama sarakuna a cikin gidan aljanna. Ma'ana za ku shiga aljanna, kuma aljanna ta ɗaukaka wanda za ku zama maɗaukaka a cikin gidan aljanna. Kun ga wannan menene ne? Bushara ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu a duniya da cin nasara, sannan a lahira da kuma samun aljanna. To wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ƙarfafa sahabbai. Wa qad aslafna ma ajaba bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Utbata bin Rabi'a hina arada musawamatahu ala ragha'ib ad-dunya. Kuma mun wuto, in ji mai littafi, mun wuto a nan baya irin amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Utba bin Rabi'a lokacin da hina arada musawamatahu, lokacin da ya yi manzon Allah tayi ala raga'ibid dunya, akan abubuwa na kwaɗayi na duniya. Ai mun muto inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bijiro masa cewa aka zo wajen Abu Talib cewa ka ga ma ɗan nan naka Mu idan shugabanci yake so, mun yadda ya zama cewa mun mai da shi shine shugaban mu, sai abin da ya faɗa. In dukiya yake so, za mu haɗa masa kuɗi sai ya zama cewa shine yafi kowa dukiya. Idan kuma mata yake so, za a aura masa mafi kyawun, mafi ɗaukakan abin nan matan Larabawa. Ana mashi haka duk wannan tayi-tayen duka mun muto su ko? Amma mun ji irin amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Kun ga in ba wanda yake akan gaskiya ba, duk wanda aka yi ma wannan tayin sai ya ce to shikenan. Alal misali yanzu zaka ga cewa a ƙasashe, musamman ko a Najeriya, zaka ga wani ya zama wani ɗan tada ƙayar baya, ya zama wani ɗan fafutukan abin nan ‘yancin ɗan adam, ya zama wani activist. Saboda haka nan sai kaga gwamnati ta rasa yadda za ta yi da ita. Ya ɓaro wannan, ya tona asiri kaza, ya tona asiri kaza, ya wannan, ya wannan. In aka ɗan ja shi aka ce to ga abu kaza, ko a bashi kuɗi, ko a naɗa shi wani abun nan, ko a yi wane ne da sauransu, sai a ji mai, sai a ji shiru, saboda dama abun ba dan Allah ake yi ba. To manzo sallallahu alaihi wasallama an yi masa ire-iren wannan tayin, amma ina, mun ji abin da ya faɗa. In kuma muka koma kamar shafi 110, za ka ga yadda suka yi da wannan ɗin Utuba a wannan lokacin. Wama fahimahu wa rajahu Utuba min zuhuri amrihi alaihi salatu wassalam. Mun ji abinda manzo sallallahu alaihi ya fahimta na abinda Utuba yake nema na wato samun rinjaye na al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da Utuba ya gabatar masa da wannan bukatu, manzo sallallahu alaihi ya fahimci me yake buƙata, shi kuma ya tsayuwar daka, ya tsaya akan cewa ba wani magana sai in Allah madaukin sarki ya yi hukunci tsakaninsu. Wa kadhalika ma ajaba bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhir wafdin jaa ila Abi Talib. Kuma sa'an nan mun wuto irin amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa tawaga ta ƙarshe wadda ta zo wajen Abu Talib domin tattaunawa. Wa qad sarraha lahum annahu yatlubu minhum kalimatan wahidatan yu'tunaha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bayani a bayyane cewa kawai abin da yake so da gare su shine kalma guda ɗaya rak, wacce yake wannan kalmar idan suka bayar da wannan kalmar, tadinu lahum bihal arab, Larabawa za su yi irin addinin su, za su biyayya gare su, wa yamlikuna al'ajam, kuma sa'annan za su mallaki dukkan sauran ƙabilu. Yana gaya ma Qurayshawa idan suka bi wannan kalma, to Larabawa za su zama masu, za su biyayya a gare su, za su mallaki Larabawa, za su jagorance su. Sa'annan kuma sauran mutane gaba ɗaya su kuma su zama cewa sun bi abinda ake cewa kowa ya bi. Lokacin da aka yi wannan musawama, wannan tattaunawa tsakaninsu da Abu Talib da abin da suka bijiran ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan idan aka duba shafi na 118 za a abin nan za a same shi, inda aka naɗo manya-manya daga cikin Qurayshawa irin su Utba, irin su Shaiba, Abu Jahal, Umayya bin Khalaf, Abu Sufyan da kuma dai wasu manya-manya. Aka zo aka yi wannan tattaunawa wacce yake daga ita ce ta ƙarshe. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai yadda ba, kalma guda ɗaya ce yake so ya ba su, wanda yake idan sun yadda to suka karɓi musulunci a matsayinsu na Qurayshawa, to dukkan sauran Larabawa sun zama raƙumi da aka lami ƙauya za su. Sa'an nan sauran mutane na duniya su ma za su zo su bi su, su yi bi addininsu. To kun ga wannan yana nuna irin tabbata da kafuwa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin cewa babu gudu babu ja da baya. Sa'an nan wani abun kuma, wa qala Khabbab bin al-Arat, Khabbab bin al-Arat ya faɗa, yace ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun bi burdihi wa huwa fi dhillil Ka'ba. Yace na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali yana kwance, yana yi matashin kai bi burdihi, da ko zaka ce wani mayafinsa haka, wa huwa fi dhillil Ka'aba, a ƙarƙashin inuwan Ka'aba, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana hutawa, ya ɗan kwanta, ya ɗan tada kai haka. Wa qad laqina min al mushrikina shiddatan, kuma a lokacin da ya ce mun haɗu da wahala da tsanani daga mushrikai. Fa qultu, sai na ce, ma'ana shi Khabbab bin al-Arat ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala tad'u Allah? Fa qa'ada wa huwa muhmarrun wajha, wa huwa muhmarrun wajha, fa qala laqad kana man kana qablakum la yumshatu bimishat al-hadidi ma duna 'idamihi wa lahmihi wa 'asabin ma yasrifuhu dhalika an dinihi wala yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasiru ar-rakibu min San'a ila Hadramaut ma yakhafu illa Allah, ma yakhafu illa Allah. Zada bayan rawi والذئب على غنمه, وفي رواية ولكنكم تستعجلون. To lokacin da Khabbab bin Arat ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar mashi da wannan buƙata, cewa tunda dai shi yana da kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, me zai hana ya tsayi yayi addu'a, ya roki Allah madaukin sarki kawai a yi ta ta kare, mutanen nan kawai a gama da su, a samu sauƙi, magana ta wuce shikenan. Ya ci shine ce ala tad'u Allah, ba za ka yi addu'a ba ka roki Allah madaukin sarki. Lokacin da ya ga manzon sallallahu alaihi wasallam wannan, sai faqa'ada, sai ya tashi, dama an ce yana kwance ko, sai ya tashi zaune. Wa muhammarun wajhuhu, wato fuskansa ta yi ja, ma'ana kaman ran shi ya ɓaci. Faqala, sai ya baiwa Khabbab amsa cewa laqad kana man kana qablakum, ya ce bari in baka labari wannan, ma'ana manzo sallallahu alaihi yana so ya nuna masa cewa wannan abin da suke ciki na azabtarwa da gallazawa, to ba su kaɗai ba ne ba, akwai wasu a bayansu a gabansu wanda yake sun fuskanci irin cutarwa wadda ta kai wannan ko tafi wannan tsanani, amma wannan bai kau da su daga addininsu ba. Menene wannan ke ba sahabbai sako? Shine yana ƙara ƙarfafa su cewa duk abin da suke ciki ɗin nan su daure, wasu ma sun ratsa irin wannan kuma sun kafa akan imanin su, sa'an nan kuma sun ci nasara. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana man kana qablakum, tabbas ya kasance al'umman da suka gabace ku, la yumshadu bi mishatil hadid, za a zo da mutum a matsayin shi na mai imani, yayi imani da Allah madaukin sarki, saboda azabtarwa ana so sai ya kafirta, sai a sanya kum kamar ana san kum wanda mutum ke tada gashin kai da shi ko, kaga duk yadda kan mutum ya ciko ciko idan ya sa kum sai kaga suman shi duk ta warware ko. To wannan kum ne wanda yake na ƙarfe, wanda yake za a caka ma mutum shi tsakanin ƙashinsa da naman jikinsa, sai an cusa mai shi an raba tsakanin naman da ƙashin, saboda tsanani, saboda azabtarwa. Maduna idamihi wa lahmihi wa asabihi, da jijiya tsakanin nan za a cusa kum ɗin, sai ya ɓamɓare naman da ke jikin ƙashin domin azabtarwa. Haka a dinga cusa mutum wannan kum, sai an raba naman da tsokan jikinsa saboda tsananin azabtarwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce an yi ma wanda suka gabace ku irin wannan azabar, ma yasrifu an zalika an dini, amma wannan bai kawar da su ko ya tayar da su ko ya raba su da imaninsu ba. Duk da irin wannan azabar da aka yi masu, ba su bar imani ba, ba su kafirta ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yatimanna Allahu hadha al-amr, ya ce wallahi sai Allah madaukin sarki ya cika wannan al'amari, wannan addinin ko sai Allah ya kai shi gaci, sai yayi nasara, sai yayi rinjaye, ta yadda yake za a zo a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta yadda yake Mutum ba zai ji wani tsoro dangane da imaninsa ba, hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut ma yakhafu illa Allah, har ya zama cewa mutum zai kama hanya cikin aminci, cikin kwanciyar hankali daga San'a zuwa Hadramaut ba tare da tsoron komai ba ko kuma tsoron kowa ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma hakan ya zo ya faru. San'a tsohon gari ne, har yanzu a San'a tana Yaman, capital city na abin nan na Yaman. Hadramaut shi ma gari ne, shi ma tsohon gari ne shi ma a Yaman ɗin, wanda ana ƙiyasta tsakanin San'a da Hadramaut ya kai kamar kilomita 570 da wani abu, da 78 zuwa abin da ya kama da haka. To mutum zai kama hanya daga San'a a matsayin shi mai imani ne, baya jin tsoron komai, ba wanda zai bijiro mashi ya ce ya cutar da shi, saboda me? An riga an samu kwanciyar hankali da aminci kuma da rinjaye, musulunci ya riga ya rinjaye. Kaga wannan me yake nunawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin masahabbai bushara na cewa wannan abin da kuke ciki ba ku kaɗai kuka fuskanci wannan ba, wasu na gaban ku sun fuskanci wannan wahala amma sun dage, kuma wannan wahalar da kuke ciki wallahi za ta zo ta zama tarihi, ta yadda yake cewa musulunci yayi abin nan, yayi rinjaye. Sa'an nan zada bayanin rawi, shi mai ruwayan ya ƙara cewa zai bu ala ganami, ko kuma mutum ba zai ji tsoron komai ba sai dai kura akan dabbobinsa, amma duk wani abu mutum ba zai ji tsoron shi ba, komai wannan abun duk sai ya kauce. Wa fi riwayatin, a wata riwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum tasta'jilun, sai dai cewa kuna yin gaugawa ne. A natsu, a kwantar da hankali, Allah ya riga ya rubuta lokaci zai zo kuma za a samu wannan nasara. Wannan hadisi ne ingantaccen hadisi a cikin Bukhari, ya zo a lamba ta 3612, ya zo a Musulma na 6940 da wannan da 43. To bushara kenan, busharat wanda sahabbai suka dinga samun. To kaga wannan, kana da shugaba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baka wannan labarin, yana ƙarfafa ka, yana yin rantsuwa da Allah, me zai hana ko mutum ya samu sakankancewa, ya samu jin ƙarfi, duk wahalar da yake ciki ya ji cewa ba komai bace ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya ƙarfafa sahabbai akan imani. Kun ga wannan da yake magana akan cewa ana ɓare naman jikin mutum tsakanin ƙashi da tsoka da jijiya, kamar yana ishara ne ga ashabul ukhdud. Allah madaukin sarki ya yi magana akan ashabul ukhdud. Qutila ashabul ukhdud annar zatul waqud idh hum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Su ashabul ukhdud ɗin nan an yi masu irin wannan, sun yi imani. Lokacin nan suna da wani sarki shi kuma wanda shi kuma bai yarda da wannan maganan imanin. A ƙarƙashin sharhin waɗannan ayoyi, idan aka duba za a ga da yawa daga cikin masu tafsiri sun kawo dogon hadisi wanda ya magana akan su ashabul ukhdud, wanda wannan ma Annawawi ma ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin, wanda a takaicensa abin da ya faru, wani sarki ne wanda baya da imani, sai ya zama cewa yana da wani mai masa sihiri da tsubace-tsubace. Kun ga har yanzu ma ana samun shugabanni waɗanda yake sun aje wasu suna masa ire-iren waɗannan ayyuka. Wannan can ƙazami cikin daji, amma kuma shi ne ke remote control na wani babban mutum wanda yake cikin wata babbar kujera da wane ne, sai ya ce mai ya fita yake fita, ko kuma wani sarki ko menene, duk akwai irin waɗannan abubuwan. To wannan sarkin yana da wannan mai mashi tsafe-tsafe, sai ya zama cewa Sai ce ma sarki cewa to ya riga fa ya tsufa, saboda haka nan aiko wani yaro wanda yake zai riƙa koya mashi wannan harka, saboda ko da ya mutu kaga sarki bai rasa mai mashi aiki ba. Ai aiki ake cewa ko? An yi mashi aiki ko an mata aiki. To shikenan sai aka tura wani yaro. Akan hanyar yaron nan in zai tafi wajen mai koya mashi wannan sihirin, to akwai wani rahib, wani mai imani, mai mabiyin addinin Nasara, lokacin addinin yana tangaram ɗin shi ba gurɓatacce ba. Sai ya zama cewa yakan tsaya wurin wannan ka ce malami, shi ma yana koya masa. To har shi wancan mai koyar da sihiri ya lura cewa yaro yana latti, sai ya fara bashi, sai ya fara azabtar da shi. To da ya dawo ya gaya ma wannan rahib, sai ya ce masa abin da zaka ce mashi duk lokacin da ka zo wucewa ka zo ka tsaya wurina, saboda haka nan kai latti, sai ka gaya mai cewa a gida ne aka tsare ka baka fito da wuri ba. Yan can kuma ka koma an tambaye ka me ya faru, ka ce abin nan ne mai sihiri ne ya tsayar da kai. To haka haka dai ana nan ana nan, yaro yana zuwa yana koyan gaskiya, yana jin wancan kuma shirme na sihiri. To sai wani abu ya faru, wata dabba mai cutarwa ta zo ta tsara hanya, kowa ya gaza wucewa. Yaron nan ya ce to yau fa zai gane cewa wane ne wanda ya fi gaskiya tsakanin mai sihirin nan da wannan malamin. Sai ya ɗauki dutse ya addu'a ya ce, ya Allah, idan al'amarin shi wannan malamin shi ne mafi soyuwa a gare ka, ka kashe wannan dabbar har mutane su kowa ya wuce. Ya yi jifa kuma wannan dabba ta faɗi ta mutu. Shikenan al'amarin yaro ya fara bunƙasa, kuma yana bara'a ga wancan mai koya mashi a wannan mai koya masa sihiri. Da ya zo ya gaya masa, ya gaya ma wannan rahib cewa ga abin da ya faru. Ya ce to, ya ce ba yaro, gaskiya al'amarin ka fa ya girmama, amma ka sani cewa fa za a jarabce ka, amma idan aka jarabce ka kada fa ka nuna ni, ya ka tambaye ka me ya faru kar ka nuna ni. To ana nan ana nan dai yaro kuma ya zama cewa saboda abin da yake koyo wajen wannan malamin ya zama cewa yana yin abubuwa na ban mamaki, yana warkar da makafi, yana kaza yana kaza. To wannan sarki akwai wani wazirinsa wanda yake sun daɗe, makaho ne dulum. Ha, sai ya je wurin yaro ya ce, na ji kana kaza kana kaza. Ya ce a'a, ni ba na komai, ni ba ni ke warkarwa ba, Allah ne ke warkarwa. In ka yi imani in maka addu'a kai ma Allah ya warkar da kai. Ya ce ya yi imani. Yaro ya addu'a, shikenan garau wazirin sarki ido ya buɗe. Ya tafi fada maimakon mamunga ko kuma yi mashi ɗan jagora, sarki ya gan shi garas da idanuwan shi. Kai ya aka yi? Ya ce Allah ne ya warkar da ni. A a a a. Kaga ya tono fitina. Sarki ya cika da hushi. Ashe wani akwai yana da wani Allah, yana da wani abun bauta in ba shi ba. Aka fara azabtar da waziri, aka azabtar da shi, aka azabtar da shi har dai ya nuna yaro. Aka kamo yaro, ka azabtar da yaro har ya nuna shi wancan mai koyar da shi. Saboda haka nan aka zo waziri aka ce to ko dai ka canja addinin ka ko kuma a halaka ka. Ya ce ba zai canza ba. To haka aka tsaga shi, abin da Bahaushe ke cewa baban rama, da zarto tun daga kai har ƙasa aka tsaga shi, aka halakar da shi. Shi kuma yaro aka ce to ko ka yi ko ka canza ko kuma kai ma a halaka ka. Sai shi ba zai canza ba. Sarki ya ce to shi kenan a ɗauke shi, ku kai shi Zuma Rock, alal misali, misali ne. Ƙololuwan dutse aka ce a kai shi daga can wurin a ragargazo shi, ya faɗo ya halaka. Aka je ɗin aka kai ƙololuwan dutse, ana kaiwa ya ga za a halaka shi sai ya yi addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Ya ce ya Allah, ka isar mun da abin da ka so daga waɗannan mutane. Dutse ya girgiza su, aka girgizo su suka halaka gaba ɗaya.
Yaro ya sauko ya koma. Kaga da ai ba kamata ya gudu ko? To bai gudu ba, sai ya koma. Sarki ya ce, ya mutanen da aka aike ka tare da su? Ya ce, Allah ya tsare ni daga sharrinsu. Kaga inda sarki yana da hankali ai sai ya ƙyale su. Wanda aka ce shi kadai da waɗannan tawaga suka halaka shi ya dawo, kaga da sai a ƙyale shi. Ya ce a ɗauke shi a kai shi teku, a sa shi cikin kwale-kwale, sai an je tsakiyar ruwa a tsunduma shi, wani kifi ma ya je ya cinye shi. Aka yi haka, shi ma aka tafi da shi, sai da aka je tsakiyar ruwa ana so a jefa shi, shi ma kwale-kwale duk ya watsar da su, suka halaka. Yaro ya koma wurin sarki. Ya mutanen ka? Ya ce Allah ya tsare ni daga sharrinsu. Ha, hankalin sarki ya tashi, so yake dai sai ya halaka yaro. Yaro ya gaya mai cewa fa ba za ka iya kashe ni ba, amma in kana so ya zama cewa ka kashe ni, to shikenan ka tara mutane, ka tara jama'an ka gabaki ɗaya. Bayan ka tara su, ka tsire ni, sa'an nan ka ɗauki kibiya daga kwarina, sa'an nan ka harba, ka ce bismillahi rabbil gulam, ce da sunan Allah ubangijin yaro, sa'an nan ka saki kibiyar nan, to a lokacin nan ne za ka iya kashe ni. Shi kuma sarki tun da hauka ne ba wani tunani, so yake dai kawai ya tabbatar da cewa ya halakar da yaro. Ya yi haka na aka yi cincirindo, aka yi cincirindo na mutane. Ya yi abin da yaro ya gaya masa, aka harbe shi daidai kamar kumatunsa, shi kenan ya danne wurin kawai, shi kenan ya abin ya cika. Daga nan gaba ɗaya mutane aka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Eh, mun yi imani da ubangijin yaro, ma'ana sarkin dai ba shine Ubangiji ba yanzu. To aka koma aka ce sarki fa yanzu fa abubuwa fa sun ɓaci, abin nan da kake tsoro fa to shi fa ya tabbata, yanzu gaba ɗaya mutane sun yi imani. Ya ce ina, in ji bature ya ce over his dead body, ba zai yiwu ba, ya lashe takobin sai ya ɗauki mataki. Saboda haka nan shine aka haɗa gagarumar wuta wanda aka sa mutane kan layi, kutila ashabul ukhdud annari zatul waqud. Kawai mutum ya zo yana kan layi, ko dai ya kafirta ko kuma ya tsunduma wuta. Haka suka dinga afka wuta saboda sun ƙi yadda su canza daga imaninsu. Har daga ƙarshe makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har aka zo ga wata mata tana goye da jaririnta, tana da imani, amma saboda son yaronta ta fara ɗan ciccijewa, ba ta so ta abin nan. Ɗan Allah ya buɗe bakin shi ya ce ya mahaifiyata ki faɗa kina kan gaskiya. To shine magana qutila ashabul ukhdud annar zatul waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. To shine kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishara a cikin wannan magana na cewa mutanen da suka gabace ku ana musu azaba ta hanyar a sa wani kum na ƙarfe wanda a cusa a cikin jikinsu tsakanin ƙashi da tsoka da wannan sai an ɓamɓara saboda azabtarwa. Wasu ma ya zama cewa an halaka su, wani a yayyanka shi da zarto, amma wannan bai mai ba, bai canza su daga addininsu ba. Kun ga irin wannan bushara me za ta ƙara masu sahabbai? Ba abin da za ta ƙara musu sai ƙara dagewa da haƙuri da tabbata akan abin da Allah maɗaukin sarki yake so har sai abin nan ya kai gaci. Bakin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum tasta'jilun. Na'am. Walam takun hadhihi al-bisharatu mukhfiyatan masturatan. Malam ya ce to waɗannan bisharori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi masahabbai ba ɓoyayyun bisharori ba ne ba, a bayyane suke. Bal kanat fashiyatan makshufa, sun kasance a buɗe, kowa na ganin su. Ya'lamu hal kafara, su kansu kafirai sun san waɗannan bisharori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masahabai. Kama kana ya'lamu hal muslimun, kamar yadda musulmai suka san waɗannan bishara, da manzo sallallahu alaihi wasallam yake masahabbai, haka nan kafirai sun sani su ma. Hatta kana al-Aswad bin al-Muttalib wa julasa'uhu idza ra'aw ashaban nabiy sallallahu alaihi wasallam taghamazu bihim wa qalu qad ja'akum mulukul ardi alladhina yarithuna Kisra wa Qaisar thumma yusaffiruna wa yusaffiqun. Har ya zama cewa kafirai saboda sanin wannan bisharori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masahabai na cewa za ku ci nasara, za ku gaje mulkin Kisra da mulkin kaza, super powers gaba ɗaya za ku ruguru, za su dawo ƙarƙashin ku. To har ya zama cewa kafirai suna sabon manzon Allah izgili, kamar yadda Allah ke cewa idza maru bihim yatagamazu, ko yawwa, suna masu izgili. Ga abin da Al-Aswad bin Muttalib da shi da mutanensa abokan shi suna zaune suna hira, idan suka ga sahabbai sun zo gilmawa, sun zo wucewa, idza ra'aw ashaban nabi, idan sun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su wuce, sai su rinka yi masu izgili, ya tagamazu bihim, suna masu izgili, suna faɗa masu kalmomi miyagu, suna cewa wa qalu, suna cewa qad ja'akum mulukul ardi, ga suna wai su ne waɗannan fa, su ne wai sarakunan duniya, wai su ne masu mulkin duniya, allazina yaratuna Kisra, wai su ne a ce su ne fa za su gaji mulkin Kisra. Kamar yanzu a ce mutum zai gaji White House da waɗannan super powers nan dai da ake faɗa. To kaga abun za a ce kamar me, kamar abun da wuya ko? Amma babu wuya a wajen Allah. Komai abun da Allah ya kaddara abu ne wanda yake sai ya kasance, ko ana ha maza ha mata in ji Bahaushe, ko ana so ko ba a so. Sai su rinka yi masu sahabbai izgili, suna cewa ga su nan wai su ne allazina yarithuna suna Kisra wa Kaisar, su ne za su wai gaje mulkin Kisra da Kaisar, su mai safirun, sa'annan sai su fito, ma'ana suna masu izgili da wulakanci wa safiqun, sa'annan su yi tafi, suna fito suna tafi, ma'ana yi masu sahabbai wulakanci. Saboda me? Sun san maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa ƙarshen alewa ƙasa. Saboda haka suke masahabai izgili na cewa abun nan kamar abun ma ba ma zai yiwu ba, amma ƙarshe ya zo me, ya zo ya yiwu. Wa amma hadhihi al-bisharat wa amama hadhihi al-bisharat bil mustaqbal al-majid al-mustanir fi ad-dunya ma'a ma fihi min ar-raja'i was-salah al-kabir was-salih al-kabir al-baligh ila an-nihayati fi al-fawz bil jannati. Wa kana as-sahabatu yarawna anna al-ittihadaat allati tatawala alaihim min kulli janibin wa masa'ib allati tuhitu bihim min kulli arja'in laysat illa sahabatu sayfin an qalilin taqashsha'u. Malam ya ce to ƙari akan waɗannan bisharori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masahabbai na cewa akwai haske a gaba, akwai cin nasara a nan duniya, da kuma fata da manzo sallallahu alaihi wasallam yake na cewa za a samu abin nan ƙarshen al'amari, za a samu cin nasara da kuma fauz da kuma cin nasara da aljanna a lahira. To kana sahaba ya rauna anna litihadati allati tatawala alaihim, ya zama cewa sahabbai suka ɗauka suke ganin cewa duk wani cin zarafi da ake masu, wanda ya shafi duka, wanda ya shafi barazanan kisa, wanda to duka wannan abun suna kallonsa a matsayin masa'ibul lati tahitu bihim, wanda yake musibobin da suke zagaye da su ta kowane ɓangare, ba su ɗauke su komai ba illa mai sahabatu saifin an qalilin taqashshau, kamar abin da Bahaushe ke ce ma holoko hadarin kaka, ko holoko hadarin kaka, wai ba a damu da kai ba kana hauka. Yara duk ba san wannan ba. Duk wanda ya girma a ƙauye lokacin damina, idan hadari ya haɗo ya haɗo, za ka ga cewa kowa yana wannan ya shiga ɗaki, wannan ya kaye kaye, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza, saboda ana Ana da kusan yaƙinin cewa ruwa zai zo. To da lokacin da ruwa ya ɗauke, kaka ta zo, ruwa za ka ga hadari yana haɗuwa, ya haɗu ya haɗu, amma mutane ba su damu ba, saboda shi ake ce ma me? Shi ake ce ma holoko. Duk yadda zai yi zai mutane ba su damu saboda baya yin ruwa. To duk wannan cutar wanda ake masahabbai da wannan bishara da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba su, ya ƙarfafa masu zuciya da yaƙini. Duk wannan walalu da suke gani ko kuma suke ratsa ba su ɗauke su komai ba illa sahabatu saifin, sai a matsayin holoko, hadarin kaka wanda yake an qalil takashau, lokaci kaɗan zai zo ya baje, shikenan magana ta ƙare. To wannan shine a cikin abin da ya ƙarfafa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To ina ganin lokaci yayi kuma ga karatun ya rage kaɗan, sai dai mu tsaya kenan insha Allah. Za mu kwana a nan, sati na gaba idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma shi ma duk da yake kaɗan ya kamata ya zama cewa karatu ne guda ɗaya, don wancan na gaba wata gaba ce sabuwa. To yanda dai abu ya kasance, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana lafiya, Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah ya ƙara mana imani. Abun nan da muka karanta Allah ya amfanar da mu da shi a duniyar mu da lahirar mu. Waɗannan barade da suka ratsa wannan wahalhalu, suka yi imani, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya tabbata har ya kawo zuwa gare mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yarda kansu. Allah madaukin sarki ya ƙara musu rahama a cikin kaburkansu. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah madaukin sarki ya mana baiwa, ya mana rahama, ya mana falala zama tare da su a cikin gidan aljanna. Allah madaukin sarki ya yi mana dukkan damuwar mu, abubuwan da muke roƙo Allah madaukin sarki ya ba mu, abin da muke neman tsari Allah ta'ala ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan zama zama ne wanda yake sakamakon shi shine shiga aljanna a gare mu gabaki ɗaya, wanda duk wannan sauti zai kaimawa shi ma ya ji ya amfana, sa'an nan kuma ya yada, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace shi, ya sanya duk waɗannan abubuwa da muka roƙa ya zama cewa shi ma yana ciki duk gabaki ɗayan mu. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya dada mu, Allah ya sanya mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ta zama komai mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.